Ƙasar Masar ta nuna wa Najeriya abin da za ta yi don kawar da cutar zazzaɓin cizon sauro a 'yan kwanakin nan. Zazzaɓin cizon sauro na ci gaba da gallabar Najeriya da wasu sassa da dama na nahiyar Afirka da ɓullar allurar rigakafi da kuma labarai masu ƙarfafa gwiwa game da WHO ta ayyana ƙasar Masar daga wannan annoba. Akwai wata magana da Turawan mulkin mallaka na farkon ƙarni na 19 suka faɗa, wadda suke cewa Afirka ta Yamma kabarin farar fata, don bayyana irin bala'in da suka ci karo da shi na annoban malaria a yankin. Lamarin da ya nuna cewa lokacin ma burinsu na ɗiba albarkatun nahiyar da suke kirarin cewa tana da hatsari ga rayuwarsu. Wanda yake wannan tunanin ya canja a shekara ta 1850 bayan da aka ba da shawarar amfani da quinine a matsayin magance cutar zazzaɓin cizon sauro, sai dai cutar mai kisan ba ta gushe ba har yanzu kusan shekaru 171. Kusan shekaru 175, malaria ta hallaka akalla mutane 194,000 a Najeriya a shekara ta 2021, a cewar rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya. An yi kiyasin cewa kusan kashi 97 cikin 100 na yawan al'umma Afirka za su kasance cikin haɗarin kamuwa da cutar wadda sauro ke yaɗa ta. Habasha da Uganda su ne sauran ƙasashen da malaria take wa barna sosai a kowace shekara. A shekara ta 2022 yankin yammacin Afirka ya fi fama da cutar zazzaɓin cizon sauro, inda kashi 94 cikin 100 na waɗanda suka kamu da cutar da kashi 95 na mace-mace a duniya suka kasance a can hakan, wanda ke wakiltar mutum miliyan 233 na waɗanda suka kamu da mutum 580,000 na waɗanda suka mutu, abin da ke nuna da samun raguwa kaɗan idan aka kwatanta da shekara ta 2021. Yara sun fi kamuwa da malaria fiye da manya saboda idan aka girma jiki yakan bujire mata. Bisa ƙididdiga da WHO ta fitar a shekara, yara sun fi kamuwa da malaria fiye da manya saboda idan aka girma jiki yakan bujire mata. Bisa ƙididdiga da WHO ta fitar, kashi 80 cikin 100 na mace-macen zazzaɓi cizon sauro ke haddasa jarirai ne da ƙananan yara. Bincike ya nuna ambata cewa yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a yankin kudu da hamadar Sahara sun fi kamuwa da cututtukan zazzaɓi cizon sauro biyar fiye da waɗanda suke da ƙarfin tattalin arziki. A farkon shekara ta 2024, Kamaru ta zama ƙasa ta farko da ta ƙara allurar rigakafi zazzaɓin cizon sauro a cikin jadawalin rigakafin na yau da kullum. Wannan ya biyo bayan shirin rigakafin zazzaɓin cizon sauro na gwaji a Ghana da Kenya da Malawi tsakanin shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023. Wannan ya biyo bayan shirin rigakafin zazzaɓin cizon sauro na gwaji a Ghana da Kenya da Malawi a shekara ta 2019 zuwa 2020 da kwanan nan Najeriya ta samu allurar 846,200 wanda suke na rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a matsayin wani ɓangare na shirin fara allurar miliyan 1. UNICEF ta kiyasta yawan abin da ake buƙata ya kai miliyan 31. A cikin kalubalen da ake tattare da allurar rigakafin al'umma masu rauni akwai ɗan fata. WHO ta bayyana nasarar da aka samu a matsayin sakamakon ƙoƙarin kawo ƙarshen wata cuta da ta addabi ƙasar tun a zamanin baya. Malaria ta daɗe tun zamanin wayewar Masar kanta, amma cutar da ta addabi Fir'auna a yanzu ta zama tarihin ƙasar ba makomarta ba, kamar yadda WHO ta bayyana. Don haka ko akwai yiwuwar allurar rigakafi za ta kawar da cutar ɗungurungum? Duk da cewa nasarar da Masar ta samu ba ƙaramin abu ba ne, hukumomi na ganin cewa ba tabbatar da cewa babu malaria ne ƙarshen labarin ba, domin a koda yaushe akwai damar cutar ta sake bullowa. Duk da cewa nasarar da Masar ta samu ba ƙaramin abu ba ne, sai dai hukumomi na ganin cewa ba tabbatar ta cewa babu malaria ƙarshen labarin ba, domin a koda yaushe akwai damar cutar ta sake bullowa. An ambato mataimakin Prime Minister Masar Dr. Khalid Abdul Gaffar ya ce karɓar takardar shaidar kawar da zazzaɓin cizon sauro ba shine ƙarshen wannan tafiya ba, illa mafarin shiga sabon babi. Yanzu dole ne mu yi aiki ba tare da gajiyawa ba kuma mu yi taka tsantsan don ci gaba da tabbatar da nasarar da muka samu ta hanyar kiyaye mafi girman ƙa'idodin sa ido da ganewa asali da magani da kuma ci gaba da mayar da martani mai inganci da sauran lamura da aka shigo da su. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun yi imanin cewa akwai buƙata a ƙara yin aiki don dakatar da mace-mace sanadin zazzaɓin cizon sauro da kuma nauyin tattalin arzikin cutar game da rage yawan aikin yi. Shugabannin ƙasashe da gwamnatoci a taron Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan nan sun yi gargaɗin cewa idan ba a shirya ƙarin kuɗaɗe don yaƙi da zazzaɓin cizon sauro ba, mutane 300,000 za su iya mutuwa sakamakon cutar.
Haɗin gwiwar RBM don kawo ƙarshen cutar zazzaɓin cizon sauro wani dandalin duniya ne don yaƙi da wannan annoba. Ya yi kashedin cewa duniya za ta iya ganin ƙarin masu kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro miliyan 112 da ƙarin mutuwan mutane fiye da mutum 280,000 a cikin shekaru 3 masu zuwa, tare da yaɗuwar cutar a duk faɗin nahiyar Afirka. Hujjar da ta fito ƙarar cewa akwai gagarumin haɗarin kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro idan ba a ƙara samun kuɗaɗe ba, sannan kuma wuraren da suka fi fama da ita ba sa iya kai ayyukan rigakafin cutar ciwon sauran. Dr. Michael Adekunle Tale, shugaban ƙungiyar RBM a da haɗin gwiwa kusan Dr. Michael Adekunle Charles, shugaban ƙungiyar RBM a ƙoƙarin na haɗin gwiwa kawo ƙarshen malaria, ya ce ba kamar cutar ƙanjamau da tarin fuka ba ce, zazzaɓin cizon sauro ya ta'allaka ne a ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi, musamman a faɗin Afirka, waɗanda ƙasashe ba su da ƙarfin da za su iya yaƙi da cutar. Kowa a duk inda yake zaune yana da haƙƙin ya samu lafiya. Malaria tana wahalar da mutane a cikin ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi wajen jin daɗin 'yancin su na kiwon lafiya. Dr. Abo Neji Ebuka likita ne da ke Abuja, ya yi imanin kawar da zazzaɓin cizon sauro na buƙatar haɗin kai da haɗin gwiwa daga masu ruwa da tsaki waɗanda suka wuce tallafin kuɗi. Abin da muke buƙata shine jajircewa, ƙoƙarin haɗin gwiwa da ya haɗa da rarraba gidajen sauro da aka saba yi da maganin ƙwari da matakan sa ido da aka tsara don gano sabbin masu kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro cikin sauri da kuma magani, kamar yadda ya shaidawa kafar yaɗa labarai. Ministan lafiya da walwalar jama'a na Najeriya Muhammad Ali Pate ya ce ƙasar na shirin inganta dukkan kayan aikin da ake so. Dabarun sun haɗa da samar da gidajen sauro da rigakafin cutar sankarau na lokaci-lokaci, maganin rigakafi na lokaci-lokaci, wanda suka ce da sanya waɗannan sabbin kayan aiki kamar allurar rigakafi. Har ila yau suna da niyyar daidaita wannan ƙoƙari yadda ya dace da buƙatar sassa daban-daban na ƙasar. Masana ɓangaren tattalin arziki a ƙasar nan sun fara tsokaci game da yadda Majalisar Tattalin Arzikin ƙasar nan NEC ta shawarci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya janye ƙudurin yi wa harajin VAT garan bawul wanda ya aika Majalisar Dokokin ƙasa domin a samu isasshen lokaci da za a tattauna tare da fahimtar juna game da abin da ake nufi da gyaran VAT. Tun da farko gwamnonin Arewa da sarakunan yankin sun yi zama na musamman a Kaduna tare da wasu masu ruwa da tsaki a yankin, inda suka yi fatali da ƙudurinsa na shugaban ƙasar. Majalisar ta bayyana hakan ne bayan zamanta na 145 a ƙarshen mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima Abuja. Wani masani kan tattalin arziki a ƙasar nan, Farfesa Kabir Isa Ɗandago, ya bayyana yadda harajin ke da tasiri wajen ci gaban ƙasa, inda ya ce samar da haraji ga ƙasa abu ne mai amfani kuma koma dai a wani hali ake. Farfesa Ɗandago ya kuma ce rashin amincewa da 'yan majalisa suka yi akwai rashin fahimtar tsarin na karɓar harajin da aka yi. Majalisar ta ɗauki wannan mataki ne bayan shugaban kwamitin shugaban ƙasa na musamman kan tsare-tsare da yi wa haraji garan bawul, Mr. Taiwo Oyedele, ya gabatar da jawabi game da tsare-tsaren da suka yi, inda majalisar ta ce akwai buƙatar a samu ƙarin lokaci domin tattaunawa tare da fahimtar juna. Haka kuma Kashim Shettima ya ce za su ɗauki mataki da suka dace domin tabbatar da ba da sake samun irin katsewar lantarki da aka fuskanta a kwanakin baya ba. Al'ummar unguwar Kurna yankin layin Ɗan Maraɗi da ke ƙaramar hukumar Dala a nan Kano sun ce samar da rijiyar burtsatse mai amfani da hasken rana da ɗan majalisar tarayya ya yi mai wakiltar Dala, Aliyu Sani Madakin Gini, ya samar zai taimaka wajen yin bankwana da matsalar ruwan sha a yankin. Sun bayyana hakan a lokacin da suke zantawa da Premier Radio. Sun bayyana haka a lokacin da suke bayyana farin cikinsu, inda suka ce sun shafe shekaru da dama suna fama da matsalar ruwa a yankin na Kurna. Mazauna unguwar su ma sun bayyana cewa a baya sun sha wahala matuƙa game da ƙarancin ruwa da suke amfani da shi a yankin na yau da kullum, inda wasu sukan ce ma sukan siyan jarka ɗaya ta ruwa akan ₦80. Matsalar ruwa dai na ɗaya daga cikin matsalolin da gwamnatin jihar nan ke ƙoƙarin ganin ta kai ta ƙasa. Sai dai har yanzu al'umma, musamman mazauna karkara, na kokawa game da yadda suke fama da ƙarancin ruwan sha a yankin su.